Sojojin Nijar na ganawa kan janyewar Faransa daga ƙasar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Kahuhu Arewa TV. Idan kuka fara ziyartar wannan channel, ku danna subscribe da ƙararrawa. Sojojin Nijar na ganawa kan janyewar Faransa daga ƙasar. Firaministan sojojin da suka naɗa a jamhuriyar Nijar, Ali Muhammad Lamine Zeine, ya ce suna ci gaba da tattaunawa da zummar ganin sojojin Faransa sun fice daga cikin ƙasar, yayin da ya jaddada cewa za su ci gaba da alaƙa da ƙasar da ita da ta yi musu mulkin mallaka. Birnin Yamai cewar sojojin Faransa na zama ne a haramtaccen wuri, saboda haka yanzu ake tattaunawa domin ganin sun janye cikin ganawa. Firaministan ya bayyana cewa suna buƙatar ci gaba da hulɗa da Faransa, ƙasar da suke da alaƙa mai girma tsakaninsu. Takun saƙa tsakanin Nijar da Faransa ya yi tsamari tun bayan juyin mulkin da sojojin suka yi wa Shugaba Muhammadu Bazoum ranar 26 ga watan Yuli, abin da Faransa ta ce ba za ta amince da shi ba. Yanzu haka sojojin Faransa guda 1,500 ne ke zama a cikin Nijar domin yaƙi da 'yan ta'adda a yankin Sahel sakamakon yarjejeniyar sojin da ƙasashe biyu suka ƙulla tsakaninsu. Ranar 3 ga watan Ogas sojojin da suka yi juyin mulki suka sanar da bijirewa Faransa. Ɗaya daga cikin yarjejeniyar ta ba da damar baiwa wa'adin wata guda na janye sojoji. Har ila yau Nijar ta janye takardar zaman jakadan Faransa Sylvain Itté a Yamai, inda ta buƙaci ficewarsa daga ƙasar, yayin da gwamnatin Faransa ta saka ƙafa ta shure buƙatar saboda rashin amincewa da sojojin da ke mulki. Firaministan na Nijar Lamine Zeine ya ce jakadan Faransa ya saɓa wa dokokin ƙasar. A ƙarshen makon da ya gabata dubban mutane suka gudanar da zanga-zanga a birnin Yamai domin neman ganin sojojin Faransa sun fice daga ƙasar ko ta halin ƙaƙa. Wannan abubuwa dai yana zuwa ne tun lokacin da aka yi juyin mulkin ƙasar Nijar. Kar ku manta kuna tare da tashar Kahuhu Arewa TV. Idan yau wannan ne ziyarar ku ta farko, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode.